Ke gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan mu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, masu kallon mu, kamar dai da Hausa ka cewa wai ga ta na gizo ba ta wuce ƙoƙi. A wannan lokaci da muke ciki, koyaushe abin da ake magana irin yanayin da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yanayi irin na rashin tsaro, yanayi irin na matsin tattalin arziki da dai sauransu. Najeriya kusan za a ce nan da 'yan watanni za cika shekara 64 da samun 'yanci. Ya dace muna ganin a ce duk wani ɗan adam wanda Allah ya ba iko ya samu shekara 64, to ya kasance za a ce ya yi gwagwarmaya, ya yi duk abin da aka yi, amma dai a ga tantattar nasara da za a cewa ya ci, kuma a ce idan ya same ta ya gama lafiya. Abubuwan da za mu ƙoƙarin tattauna kenan. Kuma yau tare da ni ina tare da wani mashahurin tsohon malamin makaranta na firamare wanda ya yi aiki daban-daban, kuma za a iya cewa kuma wato profesa, kuma ambasada da dai sauransu. Wannan bawan Allah ya yi aiki a ƙauye, ya yi aiki a birni, ya yi aiki a Najeriya, kuma ya yi aiki a ƙasashen waje. Wannan bawan Allah shine Profesa Muhammad Ahmad Wali. Shehu Malami, muna maka barka da zuwa a cikin shirinmu na Ranar Wanka, wanda masu yi magana kan ce ba a ɓoyin cibi.
Jazakumullahu khairan.
Masha Allah. Professor, ka san na ce kai tsohon malamin makaranta ne, kuma ka yi aikin gwamnati, ka yi shugabancin ma'aikantun ne, kuma ka yi karatu har na professor, kuma ko wannan karatu wato karatu ne inda ka ƙware akan harka na ilmi irin na siyasa. Kafin mu iso ko kuma mu yi nisa domin mu diddiba wuraren da ka yi aiki da kuma ƙila yadda ke kallon su da shawarwari da za mu iya samu, mu fara da lokacin da kana malamin makaranta a makarantar Saida Primary School a ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Tambuwal.
Yabo.
Yabo ga wannan lokaci. Zan so in san me ake tunowa da wannan lokaci, ya ake tunowa da wannan lokaci?
Ya, abinda zan tuna lokacin, wato muna gama a secondary ko Teachers College a Sheikh Abubakar a Gumi Memorial College. A lokacin tana Arabic Teachers College. Sannan ta koma a SCAS. Muna gamawa ba wani matsala, kawai sai aka ɗauke mu aiki na karantarsuwa.
Ana jiran ku.
Ana jiran mu. Aka kai mu Saida. To Saida, tsakanin Saida zuwa Sayan kamar wurin kilomita 3.
Garin ku kenan.
Garin mu Sanyin na. Muna da hazaƙa, muna jin daɗi. Muna zuwa karantarsuwa. Kuma daga Sanyin na tun da safe za mu tashi mu isa makaranta kafin 8. Abinda nake tuna in ji daɗi. Ga dama ga hunturu, tsakanin Sanyin na zuwa Saida ɗin akwai ɗan gulbi haka da ya ratsa. Sai mun ƙetara tun da safe. Sai na ga abin nan baya mini.
Allah sarki.
Sai na tattara kayana. Sai na koma Saida.
To, okay, ka bar Sanyin nan da iyakarta kilomita 3 tsakanin ku da can.
Na bar Sayin na gaba ɗaya. Haka. Kwarai ƙwarai, amma saboda wannan sanyi Kuma tun da safe sai ka tashi.
Da ƙetaren ruwa.
Kuma ba wanda zai tilasta ka. Kai ka san ya dace.
Dole ka tashi ka tai.
Na koma Saida, aka samar mini gidan bisa. Kudandami. Ka san kudandami da dama, amma gidan bisa shine akwai ɗan tazara da ake bari.
Kwarai da gaske da ƙasa.
Wani abu na iya shigowa.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
To na zauna wurin nan kamar wata 3 har aka fita hunturu. So mun yi ƙoƙarin mu wurin karantarsuwa, yaran kuma na ƙoƙari. Ka duba ƙauye suke, ba su da alaƙa da jaridu, ba su da alaƙa da littattafai, amma gashi suna ƙoƙari, suna turanci saboda malaman ke gwada musu.
Masha Allah.
Bayan shekara guda sai na bari, sai na koma makaranta.
To, wato dalilin barin ka karantarsuwa kenan makaranta Masha Allah.
Haka, haka. Haka.
To kamar muka ce Allah ya albarkaci abin, ka yi karatu nan Najeriya kuma ka yi karatu waje, inda na san ka yi digirinka a Kano ko?
Haka, haka.
Sannan kuma ka yi masters ɗinka a Ingila.
Haka, haka.
Da kuma PhD ɗinka da dai sauransu.
Haka, haka.
To abubuwa ga sunan, zan so in tuno ko kuma in tambaye ka, shin a wannan lokaci ya kuka kallon ƙasar tamu?
Eh, ƙasar tamu lokacin tana da daɗi. Wurin aiki ba matsala. In ka gama digiri ɗin ka fito, ana jiran ka biɗi bashi don ka sayi mota ka rinƙa zirga-zirga. Ba matsala. Aiki ba matsala. Kuma kowa na aiki da ya kamata. Za ka je ka biɗi aiki ba tare da ka san kowa ba. Da ka zo ka je a Civil Service Commission, ma'aikatar ɗaukan mutane aiki, sai a cika form, a yi muku interview, ina ka hito da sauransu. Haka kuma shi ma scholarship. Ba za ka biya kwabo ba. Gwamnati za ta ɗau nauyinka har ka gama. Ba ka da wani matsala. So sai in ce lokacin nan akwai daɗi, harkan wuta ba matsala, harkan security ba matsala. Jami'a malamai na karantarsuwa da ya dace. Kuma sai ka duba wannan lokaci, kana maganar 1970s zuwa 80s. Ɗalibai a primary school, ƙauyuka suna ƙoƙarin su. Ƙauyuka yara ba su samun wasu abubuwa, a ce ga talabijin, a ce ga littattafai, amma yara su yi ƙoƙari su yi karatu, su zo birni, su je jami'a, su gama, su dawo, kuma sun san abin da suke yi. So sai ka ce wannan lokacin alhamdulillah, The best period da mutane za su iya tunawa.
Masha Allah.
Haka.
To shehu malami, na tabbatar daga wannan lokaci ko da ke kuna cikin matasa, akwai yadda kuke kallon kanku da kuma abin da kuke zato kila bayan 'yan shekaru ƙasar ta zama.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, saboda wurin karatu, kana karatu na abubuwan ci gaba. Duk karatu da ake yi na ci gaba ne. So ana ganin lalle Najeriya za ta ci gaba lokacin, saboda ka tashi ba matsaloli a karatu, an biya maka scholarship, aiki an baka ba matsala, har an yi maka tattalin mota, kuma har da gida na zama da sauransu. So za ka yi tunanin akwai ci gaba, ba a koma baya ba. Haka muke tunani lokacin.
To, yanzu ga mu Allah ya maka tsawon rai ka kawo ga wannan lokaci. Shin ana iya cewa abin nan da kuka tunani shin ya kasance ko dai da magana?
To, akwai matsaloli yanzu. Saboda 1980s ba ɗaya yake ba da yanzu. Yawan mutane lokacin bai kai na yanzu ba. Duniya gaba ɗaya ta canza. To amma kamata ya yi da mun wuce haka. An ci gaba ba shakka. Mutane da ke ganin awa ba a ci gaba ba, zan ga ba daidai ba ne. Saboda akwai talauci can da ko ina ka je ƙauyuka, darnuka da gida kudandamai ko ina. Yanzu ko ina ka je ƙauyuka ma za ka ga babu darni, babu kudandami. Akwai wannan ci gaba. Sa'an nan kuma ko ina ka je yanzu akwai masu ilimi. Can da za ka ga mutane uku, huɗu, biyar a ƙauye suke da ilimi. Yanzu ko kowane ƙauye ka tafi za ka ga an ci gaba. So akwai wannan ci gaba. Abinda kawai ne za mu ce kamata da mun wuce yadda muke in mun kwatanta kanmu da wasu ƙasashe. Kakka manta kuma Najeriya ta yi yaƙi, yaƙin basasa, kuma aka dawo aka shirya, aka ci gaba. Saboda haka ina ganin akwai ci gaba da aka samu. Ban zaton a ce babu ci gaba daidai ba ne. Za ka ga hanyoyi da aka yi babu iyaka, makarantun ne da aka yi ba su da iyaka, asibitoci, amma mutane fa mun ƙaru. Kana maganan miliyan 50 da wani abu, yanzu kana maganan miliyan 200. So akwai 200,000. So saboda haka akwai bambanci. Abubuwan da muke fuskanta, wasu ƙasashe ma sun fuskance shi. Kuma akwai, muna zaton a samu a canza a ci gaba. Amma lalle Najeriya ta ci gaba, babu shakka.
To idan ka ce yawan jama'a.
Haka.
Shin anya yawan jama'a ne? Saboda yanzu idan misali ka diba China.
Haka.
Sun ci gaba ƙwarai kuma suna da yawan jama'a.
Haka.
Sun ma hi mu yawan jama'a.
Sosai.
To sai muga kamar kila ba yawan jama'a ba ne dai.
Eh, abin da annan, yawan jama'a na da abubuwa biyu.
Na'am.
Ko ya taimaka muku na ci gaba, saboda za a ce kasuwa ce mai ɗimbin yawa. Ana da kuma mutane masu fahimta, zai sa a ci gaba. Amma kuma akwai abin da ake ce ma production. Mutane ne masu aiki. Kowa na da aikin yi. So kaga nan yawa yana taimakawa.
Haka.
Amma in kuna da yawa, babu wani aiki da ake yi, sai ya sa mutane su daɗe wuri guda babu ci gaba. Ai China, China kamar yadda ka ce, da India, ai can da suna cikin talauci saboda yawansu. Amma daga baya da suka farfaɗo, aka samu shugabanni da suka dace, yau da gobe sai ga China ta farfaɗo, ba ta cikin ƙasashe da za a ce a matalauciyar ƙasa. Haka India, suna da yawa, da suna fama da fatara. Amma kaga daga baya sun farfaɗo. Amma wancan farko ɗin, za ka iya cewa yawan su ya ja musu hitana, ya ja musu talauci, amma daga baya sun hita. Mu ma haka nan, muna da yawa, yana da muhimmanci, kana da mutane, shi ma sannu sannu zai sa mu fita cikin fatara, insha Allah.
To, ka san an ce kowa gidansa yake dibi.
Haka.
Najeriya, kamar wani ce, nan da 'yan watanni za ta cika shekara 64 da samun mulki.
Haka.
Najeriya, idan aka ce Najeriya ta kasu kashi-kashi.
Haka.
Saboda ko ba komi yanzu an kasa ta kashi shidda, ko kuma kashi biyu, a ce kudu da arewa.
Haka.
To idan ka dibi wai arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, ci gaban, don mutane na ganin kamar kudu ta wuce arewacin Najeriya da ci gaba da sauransu, ban san naka tunani ba.
Eh, in aka ce ci gaba yau, in aka ce ci gaba, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta hito da alƙalumma, ci gaba, suka ce ya ƙunshi abubuwa 17. Guri da ya kamata a samu 17. A kau da talauci, a kau da yunwa, a tabbatar da akwai ilimi, a tabbatar da kowa na da sukuni wurin zama, kowa na da ruwan sha, akwai tsaro, akwai adalci a wurin shari'a, wurin mulki.
Haka.
To, har zuwa 17, shi ake nufi da ci gaba yau. Talauci. Ka san ma'aikatan nan da ke hidda alƙalumma, ta nuna arewa ta fi talauci in ka haɗa ta da kudu.
Haka.
Shi wannan ba gaddama kai.
Ba kokwanto.
Babu kokwanto. Sun hi mu ci gaba dangane da maganin talauci. Wurin yunwa, nan kuma sun wuce mu, mun hi su yunwa. Eh, shi ba shakka. Yunwa, akwai wani abu da ya bani dariya can da akwai inda na tahi. Aka ce, "Menene abincinmu Najeriya?"
Wata ƙasa.
Wata ƙasa. Sai na ce, na yi tunani, na ce, "Shinkafa." Ce abin da abincinmu dai. Na duba, na duba, na ce, "To, kila doya." Suka ce, "Abinci dai." Sai suka ce, "A'a, abin da suke nufi, shin nama ne abincinmu ko kaza, kaji ko kifi?" Su abinci.
Wato protein.
Su abinci.
Masu gina jiki.
Su masu gina, su ne abinci. Shinkafa da saura duk ƙari ne da sauransu. Amma bayan sun yi wannan magana, sai na yi tunani cikin jirgi, jirgin sama, za ka yi tafiya waje. Abin da za a ƙaro, za a kawo maka na tsarin abinci, me kake so? Za ga an sa meat, nama, ko fish, ko chicken, ko kaza, ko abin nan. Shi ne abinci. Waɗanga duk 'yan tahiya ne.
Eh, gaskiya ne.
Sai na gane wato ashe mu cikin yunwa muke kenan.
Gaskiya ne.
To harkar ci gaba, shi ba shakka kudu sun fi mu ci gaba wurin rage talauci, wurin rage yunwa, wurin samun ayyuka da sauransu. To har dai wurin tsaro. To wurin tsaro sun fi mu tsaro.
Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo Za mu ci gaba da tattauna tare da shi.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ban so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. To da shi ka ji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Kuma yanzu kana kallo nan jakar uba da kyar ake yi, ake ya fita ana irin cin kitsan nan a wuta, haka ba ake zama.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
Wani ya ce uban kuturu, in ji wani fasto ya ce uban kuturu ya kaɗa.
A sai an ba a sai
Sai an aka ƙara masa biyu ya zama bakwai.
Ranar wanka. Ranar wanka.
To masha Allah, barkanmu da Prof, kamar da muka ce kafin mu je hutun rabin lokaci, muna tattaunawa ne akan yadda muke kallon kudu da arewacin Najeriya. Inda ga wani lissahi na yunwa da rashin tsaro da dai sauran wasu abubuwa, ka ce arewacin Najeriya tana baya ga kudancin Najeriya. Ban sani ba ko akwai wasu abubuwa da kake ganin ita arewacin Najeriya tana daidai ko kuma a'a ta ma wuce kudancin Najeriya.
Eh, inda ta wuce kudancin Najeriya wurin ilimi.
Na'am.
Ilimi. Ka san ana ta cewa mun ci baya wurin ilimi. Amma ni ina ganin wurin ilimi mun wuce kudu.
To.
Wurin ilimi.
Na'am.
Mun wuce kudu. Saboda wato arewa muna da shahararrun malamai.
Masha Allah.
Da suka ƙware da komi. Sa'an nan arewa kana da inda mutane na da ilimi
Na'am. Na'am.
iri biyu.
Na'am.
Fiye da ko'ina. Suna da ilimi wanda Allah ya sauko musu, ya sauko ma al'umma Wannan ilimi.
na addini.
Sa'an nan kuma ya ba su dama ilimi da za ka je kai da kanka ka yi bincike ka gane. Me nake nufi? Ilimi biyu.
Na'am.
Ilimin Ƙur'ani.
Na'am.
Ilimin hadisai.
Na'am.
Allah ya saukar da su. Mutanen arewa suna gaba fiye da ko'ina.
Na'am.
Na biyu, ilimi na biyu, Allah ya nuna muna, amma sai ce ku je ku nemi waɗannan ilimi. Ka je ka nemi ilimin ɗibbu na medicine, ka nemi ilimi na siyasa, ka nemi ilimi na engineering da sauransu. So in ka haɗa wannan, ai arewa ba inda na fi arewa ci gaba dangane da ilimi. Kuma ilimi ingantacce wanga da ake ce ma ilimi na boko da sauransu. Ai ba a yi mutanen arewa ba.
To.
Ba a yi mutane shehannai da ake da ƙwararru arewa. Ai ba kaɗan ba ne.
To.
Saboda haka a bar cewa an bar arewa baya wurin ilimi, waɗanda ke da ilimin da Allah ya sauko ma duniya gaba ɗaya, ka ce musu ba su ci gaba ba.
To.
Ai kuma kamar yadda ka sani, kafin Turawa su zo, kana da Sokoto Caliphate.
Na'am. Ƙwarai.
Daula Usmaniyya.
Ƙwarai.
Kana da dauloli na Yarbawa, na Inyamurai da sauransu.
Ƙwarai. Haka.
Amma duka daulolin nan, daular Usmaniyya ce kawai ke da ilimi na rubutu, na hulɗa, na gwamnati, duk ba su da shi.
Haka. Na'am. Na'am.
To har yau waɗanda ke da waɗannan abubuwa shekara wurin 200, za ka ce an fi su ilimi?
Na'am.
Wato ana son a canza muna tunaninmu. A'a, ai arewa ba inda aka fi su ilimi.
Na'am.
Amma akwai kila, ban san tambayan da za ka yi ba nan gaba kan wasu abubuwa na ilimi wanda za mu shiga.
Ina matsalar take? Kamar wadda ka faɗi, lallai akwai ilimi. Amma kuma ilimi muna ganin aiki da shi yana kawo da talauci.
Haka.
Ilimi aiki da shi na kawo tsaro da dai sauransu.
Haka.
Sannan idan muka diba Najeriya ita kanta, tun sadda anka samu 'yanci kusan 'yan arewa ne ke mulki.
Haka. Haka.
In ma ka bi har yanzu ƙila ka ƙidaya shekarun 'yan arewa da 'yan kudu wurin mulkin.
Haka.
Amma har yanzu muna nan wuri guda, ana mana maganar talauci, ana mana maganar rashin tsaro da sauransu.
Haka.
To ina matsalar take?
Eh, matsala ai abu guda ne.
Na'am.
Shugabanci.
To.
Shugabanci.
Na'am.
Shi an matsala.
To.
Ba ka ji ana maganar Sardauna ba?
Kwarai da gaske.
Yau shekara wurin 54 da 58.
A wata kasida ma da na ka gabatar, ka yi magana ta yi kaya magana yadda ya yi ƙoƙarin kawo ci gaban ilimi tun babu makarantun ne.
58.
Akwai makaranta biyu har ya kai dai da dai sauran abubuwan da duk ya yi cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da ya samu.
Haka haka. Haka haka.
To.
Ai harkan shugabanci ne.
Na'am.
A ƙwarai ci gaba ya rataya kan harkan shugabanci.
Na'am.
Shugabanci.
Na'am.
Adalai. Masu basira.
Na'am.
Masu tsinkayen nesa. Waɗanda suka inganta sun san abin da suka yi.
Na'am.
Ai da ka same su ba wani matsala, tun daga Sardauna da ya zama firimiya. Me ya ce ma kwamishinoninsa, ministoci? Ya ce ma ministocinsa, harkan mulki ba harkan sana'a ba ce, ba business ba ce. Duk wanda ke son ya yi business, ya ce ya faɗi, za a taimaka mai ya samu rance daga banki.
Ya je kasuwanci.
Ya je kasuwanci. Amma ba ka haɗa su biyu. To in aka samu shugabanni da suka sadaukar da rayuwansu, za a samu a ci gaba. Amma wani lokaci za ka yi uzuri saboda abubuwan da muke da arewa, da talaucin yayi yawa ga arewa, wato sai ya hana mu mutane ma tunanin yadda za su hito da abubuwa na ci gaba. Ko da shugabanni na son su yi abubuwa, sa'an nan ga talaucin gade mutane wa, ga harkan yunwan gade, maimakon ka shirya wani tsari, sai ka ga kai ya ma za ka hidda mutane cikin wancan talauci. Shi ya kawo mana matsaloli, kudu suna gaba gare mu kan waɗannan matsaloli.
To sun yi mu adalci ne?
Ba su fi mu adalci ba.
To me faru?
Amma mutanensu da yake sun daɗe cikin wasu abubuwa, suna matsa ma shugabanninsu. Mu kuma ba mu matsa ma shugabanninmu yadda ya kamata. Amma me yasa? Kana da demokarasi. Demokarasi da muke yi, ai kana da gwamnati, kana da 'yan hamaya. 'Yan hamaya su ya kamata su matsa ma gwamnati, amma kowa sai ya shiru. Arewa, saboda talauci, ba mai iya magana.
Haka.
In ka yi magana wurin shawara, kamar yadda muka fara na ce kuna ba shugabannin shawarwari, sai ai zaton suka kake yi. So shi yasa ba a yin komi. Wannan yana cikin abin da yasa arewa za ta ci gaba da zama haka. In ba a samu ana ba shugabannin shawara, kuma su yadda shawara ne ba suka ba, to ba za a ci gaba ba. Yanzu misali, ma'aikacin gwamnati da wanda ke aikin siyasa, amma masu aikin gwamnati, saboda masu aikin gwamnati sun kasu biyu. Akwai waɗanda ake ce ma civil servant, waɗanda ake ɗauka aiki a har su yi ritaya, ana ce musu civil servant. Akwai ma'aikatan gwamnati 'yan siyasa, kamar shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisa, da waɗanda ake appointing ministoci, su ma public servants ne. So duk ma'aikatan gwamnati ne. To aikin gwamnati fa aiki ne na sadaukar da kai, ba aiki ba ne na mutum ya yi kuɗi. Saboda haka idan ma'aikacin gwamnati ya zama mai kuɗi, sai a bincika.
To, lalle.
Haka. To ni ina ganin shugabanci, in aka samu shugabanci na gari yadda addini ya nuna, to arewa za ta ci gaba, saboda kana da komai cikin Qur'ani, kana da komai cikin hadisi. Don me wasu za su yi ku ci gaba? Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabi Abu Zar al-Ghifari, kila ka ji hadisi ɗin, ya ce ma Abu Zar al-Ghifari, "Ina son ka, mutumin kirki kake, amma kana da rauni, saboda haka kada ka shugabanci mutane fiye da biyu." Ya ce masa, Abu Zar sahabi, ya ce kakka yadda ka shugabanci mutane biyu saboda kana da rauni. Saboda haka in za ka zaɓi shugabanni ko in za a naɗa shugabanni, a sa waɗanda suka dace, waɗanda suka san aikinsu, waɗanda suke da basira, waɗanda kuma suke da kishin ƙasa. Yadda Sardauna da ya rasu, me ya bari? To gashi har yau ana tuna shi. Yanzu ko sai ka samu shugabanni su yi shekara 8 su wuce, ba a ko maganar su, har ma suka ake yi.
Haka.
So matsalar arewa, in aka samu shugabanni da suka dace, mutane kuma su yi nasu ƙoƙari, to ina ganin za mu wuce da muke, saboda waɗanda ke da Ƙur'ani da sunnan Annabi, bai kamata wasu wurare su yi jayayya da su ba wurin ci gaba. An ce,
Mutane na ganin kamar tsari ne na siyasa.
Haka.
Kila ma da yadda ake zaɓen mutane da sauransu.
Haka.
Ka yi zama wurin nan, kai kana ganin shi ne koko dai?
Shi ne.
Kamar tsarin yadda ake zaɓen jama'a.
Haka.
Da kuma ita wannan hukuma wadda ke kula.
Haka.
Ana ganin kamar duk abubuwan daga nan suka taso, da kila sun tsaya Kamar wanda ya dace. Da ila an zaɓi mutane na kirki yadda za su yi maganin waɗannan abubuwa.
Haka. Eh, to zaka ce suna da nasu alhaki, amma babban alhaki ya rataya kan jam'iyyun siyasa. Ya. Saboda jam'iyyun siyasa suke ƙoƙari su saye malaman zaɓe, suke ƙoƙari su saye malamai ma masu harkar addini, suke ƙoƙari su saye duk wanda ke da hannu kan harkar siyasa. Saboda haka nauyi ya rataya kansu. Kafin a zaɓi mutum ya tsaya takara, yadda kuka saba, sai an yi firamare. To wurin firamare ɗin ma ka san yadda abubuwan ke gudana. So akwai matsaloli. A nan Annabi na ce muku a zaɓi waɗanda suka dace. Yanzu misali, Sayyidina Ali, bayan Usman ya rasu, sai waɗanda suka kashe Usman sai suka zaburo suka tasamma Sayyidina Ali, suka ce yanzu kai ne khalifa. Sayyidina Ali ya dube su ya ce, ku za ku zaɓi khalifa? Ya ce ai zaɓen khalifa, ai manyan sahabbai suke zaɓen khalifa, ba ku ba.
Shi ma da shi na aka ce.
Shi na aka ce. Ya ce ba ku ba. Saboda haka daga bayan manyan sahabbai suka zauna, suka zaɓi Ali ɗin, suka ce kai ka dace ka zama khalifa. Kafin Ali, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, me sahabbai suka ce? Abubakar ya dace, ba tambaba. Abubakar zai rasu, ya yi shawara da sahabbai, ya ce yanzu bayana Umar shi ya dace. Sahabbai suka ce ba shakka. Amma Umar ko da ya musulunta, Sayyidina Uthman ya riga shi musulunta. Amma aka zaɓi Umar ya zama khalifa. Umar da zai rasu ya ce yanzu mun daɗe ana daular musulunci, yanzu mu da sahabbai shidda, daga cikinsu kowane na iya zama khalifa. Ya ce a zauna su zaɓi guda cikinsu. Suka zauna suka zaɓi Usman. Saboda haka harkan mulkin da ya dace, waɗanda suka dace ya kamata a zaɓa. Amma harkan demokarasi namu, ko da yake namu mu da muke yi, ka san yadda abubuwan suke. So akwai matsala. So ya kamata a ga yadda za a zaɓi wanda suka dace. Kamar yadda na ce ɗazu, za ka ga mutane sun dace, suna da basira, suna da hikima, suna da kuzari su yi, amma suna hawa za a hor musu, sai su kasa. Amma gashi suna da waɗannan abubuwa. Amma ina ganin yau da gobe, yau da gobe, in Allah ya so, Allah zai aza mu bisa ga hanyar da ya dace.
Wato Professor dai yana ganin insha Allah waɗanga matsaloli da muke gani wata rana za a kawo ƙarshe.
Za a kawo ƙarshen su.
Masha Allah. Shehu Malami, mun gangaro amma lokaci ya mana halin nasa. Muna fatan wata rana idan muka samu dama kuma mun gayyace ka, za mu iya ci gaba da inda muka tsaya yanzu.
Jazakallahu khair, kamar yadda na ce, Allah ya saka muku da khairi, kuna ilmantar da al'umma, kuna kuma ba shugabanni shawara, fatan za su yi amfani da shi ya taimaka ma al'umma. Jazakumullahu khairan.
To muna godiya.
Masha Allah. Jazakallahu.
Masha Allah.
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da